Kamar yadda mafi yawancin mutanenmu yanzu sun kuskura fahimtar mecece gulma, kamar yadda na faɗa. Mecece gulma a wurinsu? Ita ce in zauna ina shararawa na ƙarya a halin baya nan. Sahabbai sai manzon Allah ya fahimci sun kuskura ma'anar mecece gulma. To duk abin da annabi ya ga muhimmancin shi ya kai, ko kuma ya lura cewa wannan abin an kuskura fahimtar shi, in ya zo baya karantar da su shi kai tsaye, sai jeho musu shi da usulubin tambaya don ya ji irin fassarar da za su yi wa abin, ya tabbatar da cewa lallai sun kuskura fahimta abin, sannan sai dora su akan ingantacciyar fassara. Ina fata an gane. Da ya ce musu, kun san mecece gulma? Kalu, sai suka ce, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzon shi su suka fi sani. A nan na daga cikin ladabin da su kuma sahabbai sukan yi, in suka fahimci annabi ya gano kuskuren ma'ana ko kuma sun fassara wani abu ba daidai ba, yi musu tambaya na ya gano, sai su tunkuɗa ilimi ga Allah ga manzon shi. Don haka, kun san mecece gulma? Sai suka ce a Allah da manzon Allah su suka sani. Qala, sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, zikruka akhaka bima yakrah, ambatanka ga ɗan uwanka da abubuwan da baya so. Abubuwan da baya so, yayi waɗannan abubuwa yaqinan, amma baya so ka ambaci waɗannan abubuwa. Ya tabbata ya yi zina, ya tabbata ya sha giya, ya tabbata ya yi sata, sai ka zo ka zauna kana ambatan waɗannan abubuwan wanda da yana wurin zai ji baya so, to ka yi gulmar shi. Kila, to da aka ji haka sai aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, afara'aita in kana fi akhi ma aqulu? To me kake gani in ya zama maganganun da nake faɗi a kan shi, an kama shi yayi zina, an kama shi yayi sata, an kama shi yana kaza, waɗannan abubuwan da nake faɗi in ya tabbata kuma yayi su fa? Daga nan ne zaka gane ashe da farko sun fahimci cewa gulma ita ce ka zauna kana ƙazafi. Don haka lokacin da ya ce musu ka ambaci abin da ya tabbata ɗan uwanka yayi amma baya so a faɗa, sai suka ce, to in ya zama abin ya tabbata ya aikata shi, ba ƙazafi nake mai ba, ba ƙarya nake mishi ba, wannan kuma mai ce? Ƙala, sai annabi ya ce, in kana fihi ma taqulu, idan har maganganun da kake faɗi game da shi gaskiya ne, tabbas ba sharri ba ne, faqad tabtahu, to kai gulmar shi. Ya tabbata ya yi laifin, ya tabbata ya aikata kaza ba mai kyau ba, kuma sai ka zo kana faɗi, to kayi gulmar shi. Wa in lam yakun fihi ma taqulu, idan kuwa abubuwan da kake faɗi game da shi ba su tattare da shi, bai aikata su ba fa, faqad bahattahu, to kayi mishi kazafi, kayi mishi ƙarya. To anan wannan hadisi ya fassara mana me? Ya fassara mana gulma. Don haka yanzu ba mu da wata tantama, domin wannan fassara ta zo ne an tariqil wahayi, ta hanyar wahayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fassara. Kenan yanzu jama'a, ina so ku gane daga cikin hikimar wannan laccar tamu. Hikimar za ta ƙara bayyana lokacin da na zo ina magana dangane da haɗari da kuma haramcin gulma. Wato gulma tana fatattaka al'umma fiye da yadda bama-baman da ƙasar Amerika ta jefa wa Hiroshima. Gulma tana fatattaka jama'a, tana haifar da gaba da ƙiyayya, tana haifar da lalacewar ayyuka. Na fahimci cewa za ka ga ustazai masu hadda Alƙur'ani sun haɗu a masallaci suna hadda Alƙur'ani, amma sai su tsaya suna gulma. Ustazai ne masu koyan hadisi ko fiƙihu, za ka ga sun zauna jikin masallaci gulma suke yi. Idan ya zama nau'in waɗannan mutanen waɗanda ke haddan littafi mafi daraja su ne suna haɗawa da gulma, me kake tunanin waɗancan samari waɗanda suka zauna a bakin hanya suna jiran 'yan mata su wuce su tsogale su don su samu wadda za su yi magana da ita? Me kake tunani game da waɗancan dattawa waɗanda 'yan al'ada ne ko 'yan gargajiya ne, ba su samu tarbiyya irin ta sunna ba? Me kake tunanin matan aure da ke cikin gida? Me kake tunanin 'yan kasuwa a kasuwarsu? Waɗannan su ne ɗaliban ilimi masu hadda Alƙur'ani a ina? A cikin masallaci. Waɗannan bayan Allah ne suka shigo masallaci za su yi itikafi, amma me suke yi? Gulma suke.
Waɗannan masu aikin hajji ne ko umara suka shigo masallacin Ka'aba ko masallacin Manzon Allah, ga kabarin Manzon Allah suna hange. Kafin a zo a tada iƙamar sallar magariba ko isha, sai su haɗu suna gulma. Idan ya zama nau'in waɗannan al'asfiya, waɗannan mutanen da ake ganin zaɓaɓɓu ne, suna gulma, ashe in ka shiga kasuwar Sabon Garin Zaria ko kasuwar Tudun Wada ko Monday Market da ke Maiduguri ko kasuwar kaza da ke gari kaza, ka je ka samu suna gulma, ashe ba za ka yi mamaki ba, tun daga gulma har cikin Ka'aba. Ga mutane na itikafi da azumi a bakinsu suna gulma. Ga mutane a filin Arafa suna gulma. Ga mutane a Muzdalifa suna gulma. Ashe akwai buƙatar waɗannan irin wa'azozin a gabatar da su ga musulmi don kowa ya kiyaye harshen shi. Mai yiwa wannan gulmar da za ka yi ta minti 5 ko ta minti 2 ita ce za ta ruguza aikin hajjin da ka je ka hau wannan Arafar. Mai wannan tsegumi da gulma da za ka zauna ka ne a masallacin Ka'aba shi zai lalata wannan umararka, itikafinka, haddaka ta Alkur'ani. Mai yiwa duk a ɗibi ladan a bayar ga wanda ka zage shi a wurin gulmar. Ashe jama'a, wa'azi baya nufin kawai sai a zo a tara mu ana wa'azin da ƙirjinmu zai ɗimi ko kuma kanmu ya zafi mai takabbara, a halin mu kanmu muna cushe da zunubai waɗanda suke ruguza ibadarmu. Kun dai ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, in kana fihi ma taqulu, abin da kake faɗi game da ɗan uwanka musulmi, in ya tabbata ya aikata, faqad igtabtahu, kai gulmashi. Wa in lam yakun fihi ma taqulu faqad bahattahu, in ku bai da wannan siffar, to kai mishi kazafi. Jama'a, yanzu wanne ne yake da sauƙi cikin biyun? Gulmar ce ke da sauƙi ko kuwa kazafi?